'Yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Eder Militao, Vini Jr da kuma Rodrygo sun amince na tsawaita kwantiraginsu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa wasu shekarun. Ɗan wasa Eder Militao da shi da ɗan wasa Rodrygo sun amince na tsawaita kwantiraginsu zuwa shekara ta 2028, ɗan wasa Vini Jr zuwa shekara ta 2026. Bayan shafe watanni 18 a matsayin mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, tare da cimma nasarori na lashe kofuna guda huɗu tare da wannan ƙungiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta kori mai horar da 'yan wasa Mauricio Pochettino, tsohon mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice. Bayan korar mai horar da 'yan wasa Pochettino, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta naɗa Christophe Galtier a matsayin sabon mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Wannan mai horar da 'yan wasa zai kasance tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG zuwa shekara ta 2024. A jawaban sabon mai horar da 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ya bayyana wa duniya cewa yana buƙatar ɗan wasa Neymar a cikin wannan ƙungiyar ƙwallon ƙafa domin ba shi gudunmawa a kaka mai kamawa. Batu akan tashin ɗan wasa Neymar yanzu ya dakata, biyo bayan bayyana ra'ayi akan sabon mai horar da 'yan wasa game da ƙwallonsa. Tyler Adams, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. An kammala yarjejeniya tare da kammala cinikayya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig akan wannan ɗan wasa, akan kimanin kuɗi pound miliyan 20 da ƙari. Zeki Celik, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille, ya canza sheƙa zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma akan kuɗi kimanin Euro miliyan 7. Ɗan wasa De Ligt ya ɗaga riga a matsayin sabon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Tare da tsawaita kwantiragi na tsawon shekara 5, kwantiraginsa zai ƙare a shekara ta 2027. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta gabatar da sabon ɗan wasanta Calvin Bassey tare da kwantiragi na tsawon shekara 4, sun kammala cinikayyar wannan ɗan wasa akan kuɗi Euro miliyan 22. Mai tsaron gida Oblak zai tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid zuwa shekara ta 2025. Mai horar da 'yan wasa Guardiola ya koma cinikayyar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Cucurella. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta miƙa tayi akan wannan ɗan wasa karo na farko a hukumance. Luis Suarez, striker Colombia, a hanyarsa ta zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Marseille domin yin gwajin lafiya bayan kammala ciniki. Daga ƙarshe, bayan shiga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma kyauta, ɗan wasa Dybala zai goya lamba mai 21.